Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan sake saduwa da ku a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban na tafsirin Alƙur'ani mai girma da suke gabatar mana a wannan wata na Ramadana da muke ciki, yanda muke azumin watan Ramadana. Insha Allahu yanzu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga babban shehin malaminmu, limamin masallacin ƙasa Najeriya gaba ɗaya, limamin Najeriya gaba ɗaya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wanda insha Allah wannan za mu karatu ne na zama na tara da za mu kawo muku na rana na 9 ga Ramadana. Insha Allah a kasance da mu a wannan tasha mai albarka don kawo muku wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu samu damar sauraron wannan karatu, kuma Allah Ubangiji ya sa mu amfani da abin da malam zai karantar da mu daga cikin Alƙur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
27.
صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو جمعة 9 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan March shekara ta 2023 miladiya. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Jiya mun yi magana akan shigan Banu Isra'ila ƙasar ɗimuwa. Yaya Allah subhanahu wa ta'ala bayan wato bijirewa umarnin Allah da suka yi, suka na su shiga kaɗai ake nema gari ko ta ƙofa ya zama dalilin zaman wannan wajen al'ardul muqaddasa gare su, amma suka bijire suka ke. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta masu ɗimuwa na shekara 40. Dama sun yi laifi na kwana 40. Ko? Sun yi laifi na kwana 40 lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Ubangiji, wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 laila. Wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin. Da ya tafi, Musa Samiri ya sawwala masu bautan ijl, a kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a wurare kamar suratu Taha, wa ma ajalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. زوا قرشي. قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Wannan kwana 40 da suka yi, Allah subhanahu wataala yana bin su da shi. Idan muka kula a cikin suratu Taha, Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan labarin ne bayan ba da labarin tsirar da su daga Fir'auna kai tsaye. To abin da ya faru bayan tsirar da su daga Fir'auna kai tsaye kuma shine umurni da shiga garin Iliya. Kamar dai Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa wannan abin da suka ƙi, dalilin ƙin su zaman wancan laifin a cikin zuciyansu ne na abin da suka sha na ijil, sai ya zama masu a ba su iya bin umarnin Allah subhanahu wataala. Da haka yana nuna mana cewa mutane su guji wato a saba wa manzanni, domin ga akiban, idan akiban saba ma Annabi Musa alaihi salam zai zama haka, to balle akiban saba ma sayyidul awwalin wal akhirin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Allah subhanahu wataala wannan 40 din da aka yi a wancan kwanakin ana wannan, sai ya mai da su shekaru suka koma shekara 40. Kuma mun faɗi yadda Allah subhanahu wataala har Annabi Musa da ba a yi abin da shi ba ma, da ba a yi abin da shi ba, sai da Allah subhanahu wataala ya sa shi tare da su cikin wannan jihi. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. To yanzu bayan kisan Banu Isra'ila, Allah subhanahu wataala zai koma da mu dan ba mu kissan wato bijirewa na ɗan adam na farko. Ya aka yi ɗan adam ya fara bijirewa tsarin Allah subhanahu wataala? A shine abin da ayoyin da suke zuwa yanzu za su ba mu kisanta mana. Wato wannan bijirewan da muka gani na Yahudu da bijirewan da muka gani na Nasara abu ne wanda yana da asali. Yaya aka fara hukukun fitra, ya aka fara bijirewa tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah yake gaya mana a ayoyi masu zuwa. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ آدم آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka karanta masu labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu da gaskiya lokacin da suka ƙaddamar da qurban, aka karɓi na mutum ɗaya daga cikinsu, ba a karɓi na mutum ɗaya ba. Sai wanda aka karɓi nashi ya ce zai kashe wanda ba a karɓi nashi ba. Sai wanda aka karɓi nashi, wanda aka karɓi nashi, wanda ba a karɓi nashi ba ya ce zai kashe wanda aka karɓi nashi. Sai wanda aka karɓi nasa ya ce ai Allah subhanahu wata'ala baya karɓa aiki sai daga masu jin tsoron Allah. A malamai sun yi maganganu kamar yadda kullum muke faɗi, baya da muhimmanci a sunan wane da sunan wane da sauransu. Abin da yake da muhimmanci shine darasin da ke cikin wannan kissa. Don haka wasu na cewa wannan ya faru ne ma ba ma da 'ya'yan Annabi Adamu kai tsaye ba, wato wasu ne dai kawai daga cikin bayin Allah, kamar yadda misali za a muke ce ma mutane ɗan adam, ɗan adam, to ana nufin kawai ka ba su kissan abin da ya faru da wasu 'yan adam su biyu. To amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan cewa 'ya'yan Adamu ne na farko. Musamman akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake cewa babu wani mutum da zai zubar da jini face sai ya zama ɗan adam Adamu na farko, ɗan Adamu na farko yana da kaso a cikin wannan zubar da jinin da ya yi, saboda shi ya fara sunnata, watan ya fara koya ma mutane yadda ake kashe ɗan adam. So wannan yana tabbatar da cewa ana nufin ‘ya'yan annabi Adam ne na farko, wanda mafi yawan malamai suka tafi akan sunayensu Kabila da Habila. Mun san dai kissan su A lokacin kasancewan aure, a tunda dai su ne 'ya'yan wanda Allah subhanahu wataala ya fara saukarwa, saboda haka dole in za a yi aure tsakaninsu, to dole sai ya zama akwai aure tsakanin 'yan uwa, wanda yake daga baya ne shari'a ta zo ta hana aure tsakanin 'yan uwa. Amma to abin da yake wato halal kawai shine abin da yake muharram kadai shine su zama sun fito ciki ɗaya tare, wato su zama sun fito tare. Matukan ba tare suka fito ba, an sami bambancin ciki, to shikenan a halal ɗinsa. To Qabil aka ce sai ya zama wacce suka fito ciki ɗaya ya shaƙu da ita kuma kyakkyawa ce. Shi kuma Habil wacce suka fito ciki ɗaya sai ta zama bata kai haka ba. To da aka zo wajen aure aka saba, sai ya zama shi bai yadda da haka ba. Wallahu alam. To amma dai muhimmi abin da Alƙur'ani ya gaya mana shine a'a, sun yi ƙaddamarwa Allah da qurban ne, wato irin abin da ake ƙaddamarwa dan Allah, ka ba da wani abu a saboda Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan lokacin idan kamar yadda malamai suke faɗi, idan alaman karɓan wannan abin shine wuta ya zo ya cinye abin da mutum ya bayar, kamar yadda dai ganima yake kafin musulunci. A shi Qabil manomi ne, shi kuma Habil makiyayi ne. To saboda haka da suka tashi kaddamar da qurban, sai Habil ya zaɓo mafi kyau daga cikin dabbobinsa ya bayar, wato ya zaɓi daga mafi kyau cikin abin da yake kiwatawa. Shi kuma Qabil sai ya zaɓo mafi muni daga cikin kayan gonansa da ya noma, abin da ya noma na gonan nasa sai ya bayar. Kila tun daga lokacin aka fara rikicin makiyaya da manoma kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya sulhunta daidaita tsakani. To saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya karɓi na ɗayansu, shine makiyayin, watan gwargwadon yadda malaman tarihi suke faɗi, kuma ya ƙi karɓan na manomin wanda ya ba da daga cikin mummunan abin da ya mallaka. Kowannen mu ya kamata ya sa kanshi a matsayin makiyayi da manomi. Idan za ka bai wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka ba shi daga cikin abin da kake so. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Idan za ka ba Allah subhanahu wa ta'ala, ka ba shi daga mafi kyan abin da kake so. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun kasance cikin dare sukan zo masallaci su aje kayan abinci. To amma da ke lokacin abincinsu mafi yawa dabino ne, saboda haka in mutum ya zo zai zo masallaci sai ya zo ya aje nonon dabino haka, dan idan akwai mai buƙata ba sai ya zubar da ma'ul wajh ba, ba sai ya rage murya ba, zai zo shi ma cikin duhu ya ɗauka ya tafi, ba sai an san wane ne ya aje ko wane ne ya ɗauka ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ga wani ya aje irin dabino amma mara kyau, yayi fushi sallallahu alaihi wasallam cewa me yasa in za ku baiwa Allah kuke za ku riƙa bashi mummunan abin da kuke da shi, me yasa ba za ku baiwa Allah mafi kyan abin da kuke da shi ba? Shin ku in Allah zai baku abin da kuke so ya baku kenan? Dan haka wannan darasi ne gare mu har yanzu. Idan kana so Allah ya karɓa, domin Allah subhanahu wataala da ya ce watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi, ya ce a karanta mana naba din ibnai adama, ba ana karantawa ne kadai dan mu ji ba, ana karantawa ne domin mu ba za a sauke alqur'ani gare mu wato a sauran zamaninnukan mu masu zuwa, balle mu san ai wannan hukunci ana karanta ne dan mu aje kanmu a matsayin su. Don haka in za mu ba da abu, mu ba da mafi kyan abin da muke da shi. Idan ba mu ba da abin da mafi kyan abin da muke da shi ba, kada mu zaci karɓan wannan abin daga Allah subhanahu wa ta'ala. Fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar.
Sai aka karɓi na ɗayansu, ba a karɓi na ɗayan ba. Qala al-aqtulannak, sai ya ce zan kashe ka. In muka kula nan, ya ce zai kashe shi, shi ba kisan hankalin shi ya koma kai ba. A'a, wa'azi ya ilmantar da shi yaya ake yi Allah ya karɓa, shi ya fi muhimmantawa. Saboda bai fara muhimmanta cewa a'a kar ka kashe ni, ko in ka kashe ni ni ba zan kashe ka ba, kamar yadda ayoyi za su zo daga baya. A'a, farkon abin da ya gaya mashi ne inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai Allah subhanahu wata'ala daga masu tsoron Allah yake karɓa. Saboda haka me yasa ba za ka zama mai jin tsoron Allah ba? Idan ka zama mai jin tsoron Allah, mai yuyuwa Allah subhanahu wataala kai ma ya karɓi naka qurban din. Sai ya zama farkon abin da ya fara mashi shine kiransa zuwa ga Allah subhanahu wataala. La in basatta ilayya yadaka.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace idan ka shimfiɗa hannayenka zuwa gare ni don ka kashe ni, ni ba zan shimfiɗa hannayena gare ka don kashe ka ba. Ni ina tsoron Allah Ubangijin talikai. A nan wajen, kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ka kasance bawan Allah da ake shahadantarwa, wata ake kashewa, kar ka zama bawan Allah mai kashewa. Idan fitina ta faru, ka yi ƙoƙari in har sai an yi kisa, to ka zama kai ne aka shahadantar, ba kai ne ka shahadantar ba. Kuma kamar yadda muka sani, wannan ayoyin suna mahada a shimfiɗa ne ga hukuncin hiraba, wanda za mu zo mu magana akan shi gurgudu a gaba ba daɗewa. A ko abin da ake cewa dan yanzu ya zama ruwan dare, banditry, mutane su fito da makami. Wannan ayoyin abin da za su zo su yi magana akai kenan. An yi wannan shimfiɗan ne da wannan ayan da min ajli zalika katabna ala bani isra'ila, duka suna tamhidi ne ga ayan inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada. A banditry wato shine mutum ya ƙoƙarin kashe wani, ta'addanci akan wani, hiraba asa'il, ya ƙoƙarin ta'addanci akan wani dan ya ƙwace wani abu nashi. Wannan abin sawa'un dukiya ne, kamar nan iyali ne, ko duk wani abu dai wanda yake mai kima na wannan, ya yi ƙoƙarin ƙwacewa ta hanyar makami. A malamai kamar yadda muka sani jamhurinsu, ko da yake al'imamu Shafi'i ya yi tafsili, ya ce ya danganta da wannan mai ƙwacewa. Idan musulmi ne wanda ya zo zai wannan ta'addancin, to kana da zaɓi, ko ka bari ya shahadantar da kai, ka ƙyale shi, ko kuma ka kare kanka da duk abin da kake da shi. Amma jamhurin malamai gaskiya sun tafi akan cewa kawai ka tabbatar ka kare kanka gwargwadon iko, ko yaya duk abin da kake da shi zaka kare kanka. Kuma yanzu na aka gaya mana cewa shi ƙarfi ba yana cikin makami ba ne, ba yana cikin girman jiki ba ne, ƙarfi yana cikin ƙarfin imani. Yanzu nan muka karanta wannan ayoyin, kuma mun gani a aikace har a ƙasar nan ma, ko yanda masu gora a ƙasan Borno suka riƙa koran masu bindiga. Saboda haka a wajibi ne ka kare kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana wani ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullahi, kana ganin mutum ya zo zai ƙwace min dukiya na? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kar ka bashi dukiyanka. Ya ce ya Rasulullahi, idan ya yaƙe ni fa? Ya ce ka yaƙe shi kai ma. Ya ce ya Rasulullahi, idan ya kashe ni fa? Ya ce kana aljanna. Ya ce ya Rasulullahi, idan ni na kashe shi fa? Ya ce yana wuta. Saboda haka wannan ita ce ka'idar da addinin musulunci ya aje. Babu dalilin da zaka zauna ka naɗa hannu muhari yana ta'addanci a kanka.
Dole ka kare kanka da gwargwadon abin da zaka iya komin kankantansa. Kuma dama dai duk abin da ake nema shine a samu a koma zuwa ga Allah, a sami yardan Allah. To ga daman ta nan, in ya kashe ka, in ya kashe ni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana aljanna. Saboda haka ya ce la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Idan ka shimfiɗa hannayenka, ka sa kanka kana niyyan shahadantar da ni, ka yaƙe ni domin ka shahadantar da ni, to ni ba zan shimfiɗa hannaye na gare ka don in shahadantar da kai ba. Zan ƙyale ka, zan bar ka kai ta'addancin, kuma ka je ka gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina tsoron Allah ubangijin talikai. Inni uridu.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Yace ina son ka koma da laifuffuka na da laifuffukanka, wato duka laifuffukanka tara da nawa da naka. Domin kamar yadda muka sani, duk mutumin da ya shahadantar da mu'mini, to shikenan laifuffukansa gaba ɗaya ya ɗauke masa, kamar yadda hadisi ya inganta da shi, shikenan ya haɗa laifinsa da nashi. Yace to ina son ka tattara laifuffuka na da naka. Malamai suka ce a nan ba wai Habil yana nema ne ɗan uwansa ya zama ya tattara laifinsa da nashi ya shiga wuta ba. A'a, kamar yana masa gargaɗi ne. Ni fa ina in har zan zama wani abu, to sai dai in zama wanda za a shahadantar. Domin idan ka shahadantar da ni, to ina fata wajen Allah subhanahu wa ta'ala da laifina da laifinka duka Allah subhanahu wa ta'ala zai tattara ya ɗaura maka. Amma ba wai yana nufin cewa shi abin da yake so shine ɗan uwansa ya zama ya kwashe laifinsa da nashi ba. A'a, yana dai fatan shi ba zai zama mai kisa ba. Idan har dole sai an yi kisa, to shi wancan ya zama shine mai kisa din. To kuma mun sani wannan shine abin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yayi shi ma ko lokacin da mutanen da suka zo suka shahadantar da shi a gidan shi suka yi, an nemi ya kare kansa, ya ce a shi ba zai kare kansa ba. Saboda haka ya yadda ya istislam gare su, yayi istishhad, Allah ya kara masa yadda. Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi fa qatala fa asbaha min al-khasirin. Sai ransa ta raya masa, ta kwadaitar masa da kisan ɗan uwan nashi. Fa qatalahu, sai ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya wayi gari yana cikin masu taɓewa. A kasancewa a wannan lokacin ba a san kisa ba, babu kisa, wani bai taɓa kashe wani ba. Saboda haka ka san abu bayan an sani ne yake zama abin da aka saba da shi, amma tunda ba a sani ba, to yanda za a yi kisan ma malamai sun ta maganganu, ya yayi to da zai kashe shi, yayi ya san kisa din, yayi ya san raba rayuwa, to duk dai maganganu ne. Saboda haka malamai suka ce tun daga wato lokacin da aka fara jayayyan a Allah subhanahu wataala ya aiko wannan gurabain din da aka aiko don su nuna masa yanda ake rufewa, wato ba rufewa ba ne kawai, har yanda ake kisan ma. Wannan gurabain din suka zo suka yi fada da juna, ɗaya hankakar ta kashe ɗaya. To sai ya gane cewa ya ake yi idan ana so a rasarwa mutum da rayuwa, domin su ne mutane na farko. To amma dai kamar yadda muka sani, duka waɗannan abubuwa ne waɗanda babu hanyar da ɗan adam zai san su sai ta faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk wani hanya da aka ji waɗannan kisoshin, kawai dai kisoshi ne da za a iya isti'nasi da su a faɗe su idan ana karatu, amma ba abu ne wanda za a faɗe su da jaz ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku gaskata su, kada ku karyata su. Kamar amalikan da muka kaddamar, kaga san ba mu shiga cikin maganar girman su da tsawon su da sauransu ba, duk da galiban malaman tafsiri suna maganganu akan wannan, da yawa daga cikin su magabatan malaman tafsiri.
Za a ce maka tsawon su ya kai tsawon kaza, manya-manyan tsawo dai wanda yake kamar a ce mita 100 ko makamancin wannan, wanda yake duka wannan kawai tatsuniyoyi ne wanda ba su da inganci. Illa dai mutane ne dai masu girma, masu jiki, wannan gaskiya ne, amma yaya halittansu, yaya tsawonsu, wannan duka abubuwa ne cikin Isra'iliyat wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu karyata su, kada mu gaskata, dan ba abin da ya shafi ba abin da muke buƙata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hana ma karanta su yayi saboda kada a shagala da su daga wato abin da yake saƙon Allah. Shi kuma Allah subhanahu wataala muka kula da zai ba da kissan cewa yi watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi, bil haqqi. Dan haka duk abin da ke cikin kissan shine ainihin gaskiya. Duk abin da ba a faɗa ba sauran kawai labarai ne wanda mutum ya ga so ya gaskata, in ya gaskata in ba zai cutar da addinin shi ba, in bai gaskata ba ba zai cutar da shi da komai ba. To ala kulli halin dai abin da Alqur'ani ya gaya mana shine ransa ta riya masa ya shahadantar da ɗan uwan nan nasa, ya kashe shi. Sai ya kashe shi. Kuma wannan ya zama dalilin taɓewansa, ya zama cikin taɓaɓɓu, ya zama mai kisa na farko a tarihin ɗan adam. Fa ba'atha Allahu ghuraban.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي وأصبح من النادمين.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى عجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko hankaka yana bincike a ƙasa don ya nuna masa yaya zai bizne ɗan uwansa. Qala ya wailata ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab fa uwari sawata akhi. Yace kai cona, ya zan yi in zama kwatankwacin wannan hankaka, ni ma in rufe ɗan uwana. Fa asbaha minan nadimin, sai ya kasance cikin masu nadama. An ce bayan ya shahadantar da shi, da yake duk dai kawai kissa ne na malamai, ya ɗauke shi cikin jiraf yana ta yawo da shi. Wasu ce ya yi shekara da shi, wasu ce ya dai daɗe dai, ya daɗe yana yawo, ya rasa yanda zai yi, ya zai yi ya ɓoye wannan. To kuma kamar yadda muka sani, kissoshi da yawa sun zo na har jininsa yadda aka yi ƙasa ta shanye da sauransu. To amma dai muhimmi dai ya yi wahala bayan ya kashe, ya shahadantar da shi, yana neman ya zai yi ya bizne shi, ya ɓoye shi a bayan ƙasa. Domin kamar yadda muka sani, a duk yadda kake son mutum, idan ya rasu ba abin da kake so irin kaga ka suturta shi, domin kana barin shi tare da kai zai zama maka wani abu daban kuma, zai zama maka damuwa. Duk yadda kake da shi, ko mai gida da iyali ne, ko uba da ɗa ne, ko ya suke, inda zai rasu a bar shi da shi kwana ɗaya ko kwana biyu a ɗaki su biyu, to sai ma ya fara firgita ma, sai ya fara tsorata, sai ya fara shiga wani yanayi, komin soyayya da ƙaunar da ke tsakaninsu. To balle kuma ya zama shine dalilin rasuwansa, shi ya shahadantar da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya aiko hankaka yana dubawa a bayan ƙasa don ya nuna masa ya zai yi. Kamar yadda muka ce, malamai sun yi ta maganganu, suka ce hankakan ya zo da ɗan uwansa ne, ya je ya haƙa ƙasa ya rufe shi. Wasu suka ce a'a, sun zo sun yi faɗa ne, da suka gama faɗa ɗaya ya kashe ɗaya, sai wanda ya kashe ɗin, wanda ya kashe ya ɗauki wancan ya je ya rufe shi dai dan dai ya nuna masa ya ake rufe. Darasi muhimmi a nan wajen shine Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya ɗauki hankaka ya zama shine malamin ɗan adam, zai koya wa ɗan adam ya ake rufe asiri, ya ake rufe asirin ɗan uwa, Ya za ka rufe asirin ɗan uwanka? Wanda yake malamai suke cewa tun ɗan adam na farko, tun ɗan adam na farko ake koya wa mutum ya zai rufe asirin ɗan uwansa, amma har yau ɗan adam bai gama iya wannan karatu ba. Har yau ɗan adam bai iya karatun rufe asirin ɗan uwansa ba. Da yawa ma gaggawa suke yi su tanƙibin sirrin abin da ma ya rufe, wanda ka san haramun abin da mutum ya rufe ka je kana kwakulowa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wato bibiyan asiri har na ma'aurata. Idan mutum ya dawo daga tafiya, kar ya hauro wa iyalinsa, ya sanar da su yana zuwa. Idan ya zo, in dare ne, ya kwana a zaure ko masallaci a waje dai har ya shiga masu sun san yana zuwa. Idan ma da wani abu da baya so ya gani, to su kawar da abin daga idonsa. Saɓanin al'adar Larabawa a wancan lokacin na ƙoƙarin yin kutse ko haure don su ga ko ƙila iyalinsu suna cikin wani yanayi ko na ha'inci ko makamancin wannan, su kama su. Don haka addinin Musulunci ya ginu akan ya za a yi a rufe asiri ne. Don haka abin da yake faruwa yanzu, binciken wayoyin juna, mai gida kullum cikin binciken wayan iyalinsa, iyali kullum cikin binciken wayan mai gidanta, wannan yana daga cikin manyan kurakurai. Kuma ba a fara wannan ba sai da aka sami matsala mafi girma. Menene matsala mafi girma? Sai da aka rasa yarda. Sai da aka rasa yarda. To kuma dama abin da ake nema tsakani shine wannan yarda din. To sai da aka rasa ta, sannan sai aka fara bibiyan juna. To kuma ba ƙaramin haɗari ba ne. Don haka a addinin Musulunci ya koyar da mu akan nisanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu laifin ma, mutum ya zo ya ce wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi zina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiga kamar bai ji shi ba. Ya ƙara kewayowa ya ce ya yi zina, a tsarkake shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiga, da dai ya zama sai an kula shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kila dai ko ka dai dan shashafa ne ko ka yi kaza ne, yana neman masa uzuri. Ya ce a'a, zina yayi, a tsarkake shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je da shi ku jefe shi. Bayan an tafi da shi ya ce idan ɗayanku ya zo wa irin wannan alfashan, kar ya zo yana faɗi, ya shiru, ya nemi gafaran Allah. Mai yuyuwa Allah subhanahu wata'ala ya nemi gafaran Allah ya tuba, kuma Allah ya yafe masa, sai Allah ya ɗauke masa laifi. Daga baya aka faɗa wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa wani ne Uzal al-Aslami shi ne ya sa shi ya zo ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya san cewa yayi wannan laifin, shi ya sa shi ya zo ya sanar dan a tsarkake shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Uzal din yana ce masa, kai na ji kai ka faɗa masa, da maimakon haka da ka gan shi buɗe tufafinka kai ka rufe shi ka juya har ya gama sa tufafin shi ya tashi. Ba yanzu yanda mutane suke yi ba, ana ƙoƙarin sa kyamara, sa rikoda, sa menene, ya za a yi amma riƙa istimla'in mutum, ana jan shi dan ya faɗi maganar da ake so a yi amfani da ita domin a rusa shi. Wannan ba addini ba ne. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana a wani kwamandan shi da ake ce mashi Rabil ibn Samad ya taɓa zuwa wani gari, sai zama garin na irin mutane ne masu yawan shan giya da neman mata, to kuma suna fituwa. To da ya ga irin yadda mutanen garin suke, sai yake ce ma rundunansa, sojojin da ke tare da shi, to duk wanda ya je ya faɗa wa ɗayan irin waɗannan abubuwan, ya je ko ya sha giya ko ya yi zina, to ya zo ya sanar da mu, mu tsarkake shi. Sai labari ya isa zuwa ga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya aiko da faɗa mai tsanani gare shi, ya ce to sannunka mai ƙwaya abin da Allah ya rufe, mai ƙoƙarin ɓare abubuwan da Allah ya rufe. Wa ya ce maka Allah ya sanya hudud ne, ko ya sanya hudud ɗin waɗannan abubuwan dan kawai duk yanda za a yi mita tanƙibi, mita bincike, baka ga haddin zina ba ma yanda aka sanya shi wata hanya wacce take mai matuƙar wahalan yuyuwan tabbatarwa.
Saboda mene? Saboda dai a rufa wa musulmi asiri, a rufa wa mutum asiri. To kuma ba wai zina ba, dukkan laifuffuka. Matukan ba laifi ne tsakaninka da mutum ka shiga wani haƙƙinsa ba wanda yake ya wajaba ka mayar masa da haƙƙinsa da raddul mazalim. In dai laifi ne tsakanin bawa da Allah, to abin da ake nema shine bawa ya nemi gafaran Allah tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Mai yuyuwa Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. To dan Allah subhanahu wataala ya koya mana rufa asiri kamar yadda muka ce, sai ya aiko hankaka. Hankaka ita ce za ta koya wa ɗan adam ya zai rufa asirin ɗan uwansa. Ya bahasu fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, dan ya nuna masa ya ake rufa asirin ɗan uwa, ya zai rufa asirin ɗan uwansa. To kuma haka Allah yake yi a cikin abubuwa da yawa, ko abubuwa da yawa. Wannan hankaka ne tun ranar farko, to amma da yawa daga cikin halittan Allah da muke rainawa a Alƙur'ani da a sunna sun zo sun koya wa ɗan adam darasi wanda ɗan adam ke nema yake buƙata ya zama ya mai bibiyan waɗannan abubuwan da muke ganin su abin rainawa. Tururuwa ta koya wa ɗan adam tausayi da al'amalul jama'i, ko da uzuri, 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 yi wa wani uzuri, ko da ko wani nan. Qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kisa fa za su kashe su za su, amma tana ma masu kashe su uzuri. Ku shiga gidajenku, kada Annabi Sulaiman alaihi salam da rundunansa su tattake ku, ba su sani ba, ba su sani ba. To haka zaka gani a cikin Alƙur'ani da cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duka wannan abubuwa ne da muke buƙata mu zama mun koye su daga abubuwan da muke gani a zahiri koma bayan mu. Mu duba a kututturen dabinan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanda ya kamata ya koya mana kishin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da kututturen dabino ne, muna kiran shi kututturen dabino ne, da alhasa da suke murna suna tasbihi in sun shiga hannunsa sallallahu alaihi wa sallam da makamantan wannan. Ala kulli halin, Allah subhanahu wataala ya aiko wannan hankakan yana bincike a bayan ƙasa don ya nuna masa ya ake rufe asirin ɗan uwa. Ya ba'athu fil ardi kaifa yuwari sau'ata akhihi. Wato an ce rufe asiri, sau'a da an ce sau'a abin da yake nufi shine al'aura, abin da ɗan adam baya so a gani. Da abin da baka so a gani daga gare ka to shine sau'a. Saboda haka sawa'un ya zama maddi na madda na jiki ko na ma'ana kamar wani sirrinka, to duka ya zama sau'arka, abin da ya kamata a rufe shi. Qala ya wailata ajastu an akuna misla hadha al-ghurab fa uwariya sau'ata akhi fa asbaha minan nadimin. Malamai suka ce ba wai yana nufin cewa yana so ya zama cikin masu nadama ba da ya ce wai kai na dama na gaza, dama na samu na zama irin wannan a hankakan, ni ma in business dan uwana sai in zama cikin masu nadama. Ba nadaman yake son yayi ba, a'a, wato nadaman yana wahala da gawan, ba nadaman ya kashe shi ba, nadaman yana wahala da gawan bai san ya zai yi ya ɓoye shi ba. Inda nadaman komawa zuwa ga Allah ne subhanahu wataala, kila da Allah subhanahu wataala ya yafe mashi, amma nadaman sa akan cewa gagawa a fili kuma bai san yadda zai yi ba, kuma kila Annabi Adamu alaihi salam zai zo da sauran ƴan uwansa za su zo za su gani, to wannan nadaman yake yi yasa yake cewa da ma ya san yadda zai yi ya bizne shi. Min ajli dalika.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا وكأنما قتل الناس جميعا ومن أحيا
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Muna da takaitaccen lokaci saboda yau Juma'a, na kuma ga tambayoyi da yawa, da haka za mu tsaya a nan insha Allah, sai gobe bi iznillah. Saboda tafsirin bana ba zai tsawo ƙwarai ba, shi yasa muke son tambayoyin a riƙa amsa su gaba ɗaya ran da suka zo. Allah ya amsa mana. Wannan ya ce an bashi giya, ana bashi kyautan giya, da yana zubarwa, to yanzu bana da aka bashi sai ya ce yana tunanin ko zai sayar da ya amfani da kuɗi, ya yi sadaka da kuɗin, ko haka ya halatta? Bai halatta ba, haramun ne sayar da giya. Allah subhanahu wataala ya la'anci mai saidawa, saboda haka komin niyyanka, kuɗin ma kan shi kazantaccen kuɗi ne, bai da amfani. Saboda komin niyyanka, komin kyan niyyanka, ba abin da ya dace da ita sai dai wannan iraka din, sai wannan zubarwa. Allah ya kare. Ko da wasu suna ganin cewa za ka iya ba wanda a shari'ansu ba a hana su sha ba, amma dai wannan kaulun ne da'if. Wannan yana roƙon addu'a ne ga mahaifansa, Allah ya ji kansu da rahma. Wannan yana tambaya, shin ya halatta Kirista ya sa a yi masa rubutun Alƙur'ani ya sha ya bada kuɗi? To ban sani ba, ban sani ba, amma dai abin da na sani, mushriki an karanta masa Fatiha an tofa masa. To idan za mu iya kiyasin wannan da wancan, wanda yake kuma gaskiya babin kiyasi ne mai faɗi. To idan za a iya kiyasin wannan da wancan, to za a iya yi. Amma idan ba za a iya kiyasin su ba, to ba za a iya yi ba. Amma dai mushriki an karanta masa Fatiha an tofa masa. A kafan ne aka tofa ko a ruwa ne aka tofa ya sha, ya warke, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan abin, kuma ya biya kuɗi, shi ma aka yi ciniki da shi, sai da aka yi ciniki da shi awaki 10, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma a bashi a cikin awaki, shi ma zai ci. So idan ka yi kiyasin sa akan wannan, to ya dai rage naka, amma dai ni ban amsa tambayar. Wani ya ce matar da mijinta ya rasu kafin dukhuli, bina'i da ita kenan, tana da gadon sa. Ƙwarai da gaske tana da gado. Wannan yana tambayar hukuncin yin addu'a a karatun Fatiha, a sallah kafin karatun Fatiha a raka'ar farko. To, ya inganta a sunna, ko da yake malaman Malikiya wannan hadisin ba su aiki da shi saboda dalilansu na musamman amalu ahlil Madina, wanda yake suna kaddamar da shi akan khabarul wahid. Amma dai ya inganta hadisi, dan haka in kayi aiki da hadisi, in baka yi ba kayi aiki da amalu ahlil Madina wanda yake na matsayin hadisi ne shi ma. Wani yana tambaya a yi masa bayani kan aje hoto a cikin gida ko ɗaki. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana aje hoto mai, to za mu iya cewa hoto amatan, hoto amatan, amma ka san ba hoto ba ne dan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba hoto, zane ne, zane ne da ake yi na kwaikwayon halittan Allah. To su masu yin hoto suna ganin hoto daban, zane daban, domin shi hoto sura zilliya ne, shi abin ne kansa, ba kwaikwayo ba ne. Shi ko wancan wanda yake yi tun da zai yi dama niyansa ya kwaikwayi halittan Allah ne. Shi ko wannan shi wannan din ne ya ɗauka. So abubuwa biyu ne daban-daban. To kuma sannan mafi yawan hadisai da suka zo akan musawwirun al-musawwirun, to su kuma suna nufin masu yin abu mai inuwa ne, kaman gumaka kenan, ba hoto ba. Saboda haka ala kulli halin sun yi saɓani a kai. Wani ya ce za a iya sallah a cikin jirgin sama ko jirgin ruwa, kuma ya ake a san alƙibla? To, jirgin ruwa kam dama ana sallah.
Jirgin sama ne malaman Malikiya a da suna ganin ba za a yi ba, amma dai da yawa daga malamai na yanzu su ma har na Malikiya din suna ganin za a iya yi. A shi kuma alƙibla ai wannan ba wani wahala ba ne, shi ma kanshi matuƙin jirgin ba compass yake amfani da shi yake nuna mashi jihad ba. To kawai abin da zaka yi shine zaka nemi alƙibla gwargwadon iko lokacin da zaka fara. To bayan nan kuma koda ta juya ba komai. To amma wannan sai idan tafiyan da lokaci zai fita gaba ɗaya, malamai sun yi maganganu ne da yawa akan wannan matsala. Wasu suna ganin a cikin malaman Malikiya ɗin za ka yi sallan a jirgin sama fa nake magana, za ka yi sallan dan jirgin ruwa ba ishka, za ka yi sallan, amma idan ka yi in ka sauko kuma ƙasa za ka ƙara maimaita. Shi wancan kayi ne kawai saboda kula da hurumin lokaci. Wasu kuma suna ganin mutlakan ba za a yi, domin idan mutum bai sami alƙibla ba kuma ba zai iya, domin mun sani alƙibla kamar sharaɗi ne, haka kuma istidaman alƙibla ɗin shi ma sharaɗi ne. To suna ganin idan aka rasa wannan to mashruɗin ya faɗi. Dan haka sai shine kamar can da yake wa mallam yajid ma'an wala mutayammaman, wanda bai sami ruwa ba bai sami wajen taimama ba. Kaga Imam Malik ya ce ai wannan ma ba ma sallan gaba ɗaya a kansa, saboda ai yin tsarki sharaɗi ne. To tunda Allah subhanahu wataala ya ɗauke maka sharaɗin, shikenan ya ɗauke maka ibadan ne. So ba za ka yi ba, Allah ba zai tambaye ka, da haka ba za ka yi ba kuma ba za ka rama ba. To amma dai aka sami akwal daban-daban. To ala kulli halin shi ma wannan shine fatawa mafi shahara a mazhaban Malikiya, ba za a yi ba a sama. Idan jirgin ruwa ne za a yi, saboda ana tafiya mai tsawo ƙwarai a jirgin ruwa, ba za a ce ba za a yi sallah ba. Jirgin sama kuma saboda maganan tana bata ƙasa ta kera a Ka'aba da sauran dai abubuwa da suka gina akai. To amma dai kaulin da ya fi shahara yanzu shine za a yi, saboda Allah subhanahu wataala ya ce mana fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Da gwargwadon ikon ka a nan shine iya abin da zaka iya yi kai. Amma akwai wata matsala da kullum na zo amsa irin wannan tambayar nake faɗinta don tana da muhimmanci. Dan Allah in wani ya ji kuma fatawa daga wani malami saɓanin ta ya same ni ya ce min fatawan nan da kake bayarwa kuskure ne, malam wani ga hujjansa kaza kaza, zan tashi in je har in sami malamin ma dan in ƙara ilimi. Haɗa sallar da ake yi a jirgin ƙasa na Kaduna zuwa Abuja ko Abuja zuwa Kaduna ba ta yi ba. Magriba ta yi, Isha ba ta yi ba. Ina fatan an fahimta. Masu haɗa magriba da isha a jirgin ƙasa, magribar ta yi, amma isha ba ta yi ba. Me yasa? Wato, mafi yawa suna fahimtar cewa hukunci ne na jam'u. Tunda suna tafiya jam'an wa kasran, to za su iya haɗa sallah. Haka ne, duk matafiyi yana da haƙƙi zai iya haɗa sallah jam'an wa kasran. To amma wannan mas'alan ba mas'ala ta jam'in sallah ba ce, mas'alan lalura ce. Lalura ce, ba matsalan jam'i ba ne. Domin inda kuna cikin tafiya a jirgin ƙasa, sai jirgin ƙasa ya tsaya a wani tasha zai minti 10, za ku iya jam'in ku, sai ku haɗa magriba da isha daidai lokacin magriba, za ku iya haɗawa, kuna kallon alƙibla ku yi sallan ku. To amma in ya zama ka bar alƙibla baka kallon shi za ka yi sallah, to nan lalura sunan abin, ba hukuncin jam'i ba ne. To idan lalura ta zama, ita lalura ba a ɗaukanta sai ta zama tilas. Ban san ko an fahimce ni ba. Ba a aiki da hukuncin lalura, ba a sauka akan ka'idar lalura a shari'ar musulunci sai ya zama dole. To menene dole a nan? Magriba, saboda lokacin ta zai fita. Idan ka ce zaka jira har ka isa lokacin da zaka isa, muhtarin magriba ya fita, don haka lalura ne akan laluri zaka yi sallan magriba baka kallon alƙibla. To ita kuma isha'i muhtarinta yana tafiya har tsakiyar dare, kuma ka san zaka sauka kafin tsakiyar dare in Allah ya yarda. Don haka ba za ka yi ta ba sai ta kama ka dole. Ba za ka yi ta ba ka kallon alƙibla ba nake nufi. Ba kallon alƙibla ne kaɗai sharaɗi ba fa. Ka kalli alƙibla kafin ka fara sallah, sannan har ka idar da sallah kana kallon alƙibla, duka sharaɗi ne. Duk wanda ya faɗa a cikin biyun nan sallah ta ɓaci. Ina fatan mun fahimta. Don haka Idan kai magriba a bisa lalura baka kallon alƙibla, baka istidaman alƙibla, to baka da dalilin kuma da za ka yi isha'i, alhali ita baka da laluran yinta. So ba matsalan da an fara ma mutane magana sai su ga cewa kamar ana so a ce hukuncin jam'i da kasru ne ake so a ce ba a yarda da shi ba. Matsalar ba wannan ba ne kwata-kwata. Matsalan sallah jam'an wa kasran ga matafiyi ba ijma'an za a yi, illa kawai a malaman malikiya suna ganin ba za a yi ba sai idan an shirin tafiya. Watan ka riga ka zauna kana zaune ba za ka yi ba, sai in kana shirin tafiya sai ka yi. To ina son mu fahimci wannan matsalan da kyau. Farkon abin da muke buƙatar mu fahimta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi salloli a tafiya, amma bai taɓa sallan farilla abin hawa na tafiya ba, bai taɓa yi ba. Duk abin da ake ciki komin yanayi ko yaya ne, in za a yi sallan farilla sai an sauka an kalli alƙibla sannan a yi sallan farilla, sai a koma abin hawa sai a ci gaba da nafilfili a zaune akan abin hawa ana nafila, amma ban da farilla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba. To amma duk da haka lalura za ta sa a yi, tunda zamani ne, jirgin ƙasa ya zo, jirgin sama ya zo, jirgin ruwa ga su nan suna tafiya, kuma ba dole suna dawwaman kallon alƙibla ba. A babin lalura dan kan lokaci ya fita za ka yi sallah, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To duk an yadda da wannan akan magriba. To ita kuma isha'i da wace lalura ka yi ta? Ina fatan mun fahimta. Isha'in da lokacinta zai imtidadi har tsakiyar dare. Saboda haka gaskiya kuskure ne a masu yin wannan sallan suna yi akan kuskure, kuma ni dai ban san fatawan kowane malami ɗaya wanda ya ce za a iya wannan sallan a haka ba. Matukan kasan inda ma a ce misali tafiya ce mai tsawo, kuma baka tafiyan ku za ta shiga kila za ku kai har asuba a cikin jirgi kuna tafiya, ko kan ku sauka, to shikenan sai ka ce eh to tunda na san tafiyan tana da tsawo kuma ba mu sa ran tsayawa jirgi zai tsaya, to dan haka za mu yi jam'i. Shi ma in so samu ne ka yi shi aljam'u suri in so samu ne. To amma idan kai akan wannan yanayin ba komai, amma in ka san jirgin ku a ka'ida zai iso ƙarfe 8, ƙarfe 8 ne shine muhtarin isha'i, kila a wani lokaci ma muhtarin ma bai shiga ba ma, to baka da uzurin da za ka yi a babin lalura sallah baka kallon alƙibla. Kamar yadda na ce a fahimta da kyau, inda jirgin za ta zo wata tasha ƙarfe 7:15, sai jirgin ku ta zo wata tasha sai ta tsaya za ta yi minti 15, to za ku iya kallon alƙibla ku yi magriba da isha. So ba ina cewa ba za a iya jam'i ana tafiya ba ne, a'a, ba za a yi jam'i ba a kallon alƙibla ba sai idan an shiga lalura. To ita kuma wannan laluran ba a shige ta ba akan isha'i, an dai shige ta akan magriba ne. Ina fatan an yi tasawurin matsalar da Allah ya ƙara ganar da. Wannan ya ce za a iya sallan asuba immediately bayan fajar, ko har da sallan suba ba za a yi ba sai bayan rana? Ai ban fahimta gaskiya wannan tambaya. Ya masallan asuba ai bayan alfijir ya fito ne, illa sai dai yana nufin kaman gaggauta sallan asuba da galas ne ko da isfar. To wannan kuma wata matsala ce, ya danganta da yanayi ne, lokacin zafi, lokacin sanyi, tsakanin alfijir. Misali akwai lokacin da tsakanin alfijir da fitowar rana a wasu ƙasashe zai iya kaiwa awa 4 ma, awa 3, awa 4 tsakanin fitowar alfijir da fitowar rana. To wannan ne za a yi wannan maganganu. Amma mu ƙasar mu dama bai cika ma ɗaukan dogon lokaci tsakanin su ba. To don haka dai ai sallan asuba dai kafin fitowar rana ne dole ake yin ta, shine lokacin ta, illa wanne a ciki farkon ta ko ƙarshen ta. Sai na Abubakar ya kasance yana in ka riga ka fara to ko rana ta fito kana cikin yi ka same ta a cikin lokaci. In ka fara a cikin lokacin ta, ko da rana ta fito kana cikin sallah baka idar ba, to ba ko. Wannan ya ce masu yin nafila har a idar da har a ta da sallah ba su yanke ba. A to ai gaskiya yes, matsalan saɓani ne, amma abin da ya fi dacewa shine in kana nafila aka tada sallah kar ka yanke, sai dai ka gaggauta, saboda wala tubtilu a'malakum, kada ku ɓata ayyukanku. Kar ka yanke matukan kana sa ran zaka sami liman, ka sami wannan sallan jami'in, to ka gaggauta kammala nafila sannan ka zo ka riski farilla. Wannan ya ce mutum ne ya yi mafarki Wato ya yi fitar da abin da yake tilasta wanka da rana. Shin wannan zai sa a to ai an ce rufi'atul aqlamu an talatin ko? Na farko aka ce mai bacci har ya farka. Saboda haka mai bacci ai babu hukunci a kansa. Yace za a iya sujada kabli da ba'adi akan nafiloli, za a iya yi. A zuwa sallan juma'a mun yi sujada ba'adi mu ma. An min tambaya menene dalilinsa. A maimaita karatun Fatiha shine dalilin. A mazhaban Malikiya idan aka maimaita karatun Fatiha to za a yi sujada ba'adi. Amma wasu madahib din ba dole ba ne. Mutum ne yana bin liman sallah a wajen masallaci sai aka ɗauke wuta. To ya zai yi wajen sallama? Shikenan sai ya kammala sallansa shi kaɗai. Sai ya iya ƙoƙari ya taharri ya kammala sallansa shi kaɗai. Ya fara jam'an kenan ya ƙara sun ƙara sa furada. Wannan ya ce ya halatta mutum ya nemi makami na duniya saboda zamani ya zo idan ba a tashi an nema ba na kirki sun tashi sun nema ba na banza sai su. Wannan magana tana da tsawo amma lallai haka ne gaskiya ya faɗa za a iya nema a irin wannan yanayi. Baya cikin irin wancan magana na hadisin da muka kaddamar mutumin da ya nemi shugabanci ba mu shugabantar da shi. Mutum zai iya nema irin wancan na Annabi Yusuf ij'alni ala khaza'inil ardi. Wannan yana neman addu'a ne insha Allah na ƙarin kusanci in Allah ya yarda. Masha Allah. Wannan yana ba da labari ne. Yana son mu dan Allah, amma muna son shi dan Allah. Allah ya so shi fiye da yadda yake son mu. Mace ce miji ya sake ta sai saura kwanaki kaɗan ta gama idda sai ya ce ya mayar da ita. Ita kuma ta ce bata yadda ba. A to ai ta mai sai ta khulu'i. Sai ta khulu in ba ta so. Kuma sun yi shekara ba su kwana tare saboda ita ta ki yadda da shi. Ai ko shekara 10 za ta yi dai matarsa ce. Matarsa ce. Sai dai kuma idan da shi ne ya ƙi zuwan mata to sai matsalan ila'i ya zo. Amma tunda ita ce ta ƙi yadda to shikenan sai su ta zama. Tana nan dai iyalinsa ce. Wannan ya ce mutum ne ya sanya wa gemunsa lalle ba shi da furfura. To gayu ya yi ko? Ba wani abin da zaka ce to ai ba a hana ba ai. Ban san cewa shari'a ta hana ba. Abin da dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fari ne ya ce a canza. Ko ya ce amma kar a mayar baki. To idan mutum shi bakin ne yake so ya yi kwalliya to ai wannan kuma wani abu daban ne. A ban zaton shari'a za ta ce kila yana son bakin ya ƙara baki ne ya sheƙi ya kyau. Wannan yana da kyau mutum ya je shan ruwa wani gida ba a gayyace shi ba. Eh to idan mai shan ruwan ya shirya shi yana da waɗanda yake gayyata ne to bai kamata ba. Amma idan bai shirya ba kamar da'awa ce jafala kira ce ta kowa da kowa to ai an gayyace shi kenan. Amma in ba haka ba ya zama tataffur. Ya halatta Kirista ya biya wa musulmi zuwa hajji? A'a to sai mene? Tunda dai kai ne da ladan hajji din. Shi ba biya maka kuɗi ba ne ka je ibadan hajji? Wannan yana da alaka da karɓan hadiyyan wanda ba musulmi ba wanda muka yi magana jiya ko shekaran jiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi hadiyyan a wanda ba musulmi ba. Illa matsalan inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, to shi wannan kuma yana da alaka da kai kanka ne ka nemi kuɗi ta hanya haramtacce ka biya wa kanka hajji. Amma idan wani ya nema ta hanyar da ya haɗa khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, ya yi kwama calansa ya biya maka, to ai kai ba ruwanka, shi ne tsakaninsa da Allah wannan, kai kuma kai ai biyan maka hajji akai, kai bai shafe ka ba. To haka kuma ko ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne sarkin Misran da ya bayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadaya kuma ya karɓa.
Miliyan 1 nawa ya kamata a fitar mata zakka? Duka. Ta yi miliyan 1 bata kai nisabi ba. Mun ce nisabi sai ya kai akalla kamar miliyan 2. Sai dai ina nufin kowace miliyan 1 cikin dukiyansa, kowace yana da miliyan 10, kowace miliyan 1 nawa za a fitar mata? To 25,000. Oh, wannan yana tambayo malamin mun nan da na ce ya yi bayanin abin da zai faru da Bani Isra'ila. Ai, Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi ne a tafsirinsa. Al-Imam Sha'rawi. In na ce malami na ne ban yi kuskure ba, amma dai na ɗan ɗaga kaina kaɗan, amma duk da haka na zauna gabansa na yi karatu ba laifi, amma tsakaninmu da nisa ƙwarai. Kuna tambayan hire purchase halal ne ko haram? Menene hire purchase? Ka sai mota sai ka ba mutum ka ce in zai riƙa baka kuɗi a hankali har zuwa lokaci kaza, ka ƙara kuɗi a kai har zuwa lokaci kaza, in ya gama biya sayar masa kai ke, sayar masa kai ya riƙa biya a hankali zuwa lokaci kaza ya biya ka. Babu laifi, albai'u bil aqsat ya halatta. Wannan kira yake so a yi ma mata su rage zafin kishi. To wannan doguwar magana ce, ina roƙon saboda lokaci. Wannan ya ce zai iya ziyartar kabarin mahaifiyansa don ya mata addu'a, me zai hana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na hana ku ziyaran kabari, amma yanzu ku ziyarta. Yana tuna a maku lahira. Babu laifi, babu laifi. Balle ma mahaifiya ai sosai. Wannan ya ce menene hukuncin shafa turare ga mai azumi? Ba wani abu. Ba wani abu. Allah Ubangiji ya ba da lada. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Masha Allahu, alhamdulillahi, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma da bakin babban limamin ƙasa na Najeriya, wato limamin masallacin Abuja National Mosque Abuja, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya karantar da mu a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah kuma ya sa muna cikin wanda Allah yake ‘yanta a wannan wata na Ramadana mai albarka. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadana da muke ciki na wannan shekara ta 2023, wato shekarar 2023. Allah Ubangiji ya samu da alheri, sada mu da alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.